Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi zuciyata kashi na 13. Yana wani irin huci ya tura ta gefe yana shirin miƙewa wayarsa ta fara ringin, Hanan ta fizge. Gateman daga an yi saving. Kamar za ta yi picking sai kuma ta fasa tana ta kallon sunan. Cikin mai ya fara shirin karɓar wayar sai dai ya kasa. Hanan ta daga kiran tana faɗin, ya aka yi? Rahama ji muryar mace suka ƙirjin ta bugawa ta ce, ina mai wayar? Hanan ta yi wani irin murmushi tare da cewa, wayansu matan aure ba kwa gane cewa mazajen ku idan suna gida ne suke na ku, idan sun fito waje na masu rabo ne. To ni yau da ya hadda ni a rabansa, sai kuma ki jira shi ya dawo. Bye. Hanan ta kaɗai tana jan tsaki. Hannu ta kai bayan ta zuke zubi gaba ɗaya rigar jikinta ta yi ƙasa. Daga ita sai brazier da fan ta nufi jikin Aima ta wadde. Alamin ne buɗe ƙofa yana cewa wallahi Imran ko cak ya tsaya na ware idanunsa akan Hanan Ashir. Ransa ɓace shiga yana kallanta. Me yake shirin yi Hanan? Kin san waye yake shirin yi wa fyaɗe? Hanan ta shiga girgiza kai hawaye cika idan ta take faɗin. Al'amin, kar ka hana ni, kar ka cutar da ni please. Ka bani na ji ɗumin sa ko zuciyata za ta yi sanyi. Shayi da toka ya ɗago Imran yake cewa ba zai yiwu ba wallahi. Idan har na bari kika aikata tabbas Imran zai tsane ni. Dan na san dole ya bincike a ce masa ina club ɗin nan. Hanan ta zo rungume Imran ta baya tana kuka tana roƙon Al'amin akan ya bar mata Imran. Cikin zafin rai ya shiga ture ta yana cewa ba zai yiwu ba Hanan, ki bani na kai shi gida. Ki bari idan yana cikin hankalinsa sai ki buƙace shi, amma ba a wannan yanayin ba. Al'amin ya ja Imran wanda yake masa wani irin roƙo da haka suka bar cikin club din. Motar Imran din ya buɗe ya saka shi a backseat yana tambayar sa ina Rahama take. Cikin mai Imran motar ya janyo hannun Al'amin ya ɗora saitin zuciyarsa yana faɗin Albi. Dan tsaki Al'amin ya saki yana ture hannun nasa. Jiya ma dai bata yi ba wani lokacin. Ana tambaye ka inda matarka take kana wani nuna min zuciyarka. Ka san tana ciki ka baro ta ka zo za a yi maka fyaɗe? Sai ɗin direba ya je ya zauna, mota ya kunna yana cewa gidanka san kai ka da safe ka nemi inda ka kai ta. Mai gadi na ganin motar Imran ya buɗe da sauri, Al'amin na shiga da motar, mai gadi ya karasa wajen yana cewa, "Au, ina kuma mai gidan nawa?" Al'amin ya nuna masa backseat yana cewa, "Je ka buɗe min ƙofar entrance na shigo da shi." Cikin jimami mai gadin yake faɗin, "Asha, tun da zaji yake neman sa." Lokaci ɗaya Al'amin ya juya yana kallon mai gadin yana cewa, "Rahama tana ciki?" Ya ce, "Eh, ta zo ta karɓi wayata tana ta kiran shi, sai dai na ga da gudu ta shiga ciki da alamar kuka take yi." Al'amin ya ja numfashi ya buɗe, ya janyo Imran suka shiga da shi cikin falon shi da mai gadi. Rami ya kwalawa kira, jimre Al'amin ya sa ta fitowa da gudu dan ta yi zaton wani abu ne ya sami Imran. Idan ta suka sauka akan Imran da ke kan rog yana famar riƙe ciki. Sai kiran sunanta yake, "R please, please R, I want you." Ah, Da gudu ta sako daga stairs din tana zuwa ta fada jikinsa tana fashewa da kuka. Fashewa Al'amin ya daga falon ya ce ya shiga mota ya bar gidan. Rama da ke cikin Imran kuka kawai take mai taɓa zuciya. Yadda ta je yana cakko na shanun daga kuma biɗinsa kyam ya sa ta tabbatar har yanzu bai samu yadda yake so ba. Ta ɗago fuskarsa tana kallon sa yadda yake limshe idanuwa. Ta zura bakinta cikin nashi. Ai kuwa wa harshen da wani irin cibga yana sake matse ta a jikinsa. Da wani irin fushi ta fusge na da muryar mace da ta ji a wayarsa. Da gudu ta haye stairs tana sake fashewa da kuka, bakin ciki kamar za ta mutu. A shirye suka fito zuwa parking lot, kowannen su cikin shiga ta alfarma. Kuma da ta shiga apartment ɗin Imran tana duba ko suna nan daga wayan. Fitowa ta ranta dan ɓaci ta isa wajen mota. Mummy ki tambaye ta, lafiya Umaida? Har ya fuska ta tana faɗin. Ina so na ga Imran ne kafin na bar ƙasar nan. Sai dai da alama ba gidan nan zan kwana bishi da banzan yarinyar nan. Mummy ta taɓi baki tana cewa, idan zaki shigo mu ta fito. Ke idan muka bari Imran ya zo gidan nan ba mu taɓa ina mai tabbatar miki da cewa sai ya hana. Tsab zai ce ki bari a yi oda. Umaida ta shiga da sauri, ai Matawalle yana bani wahala anti. Daga bayan suka ji an ce yana kan baki anti Umaida tunda baya son ki. Duk suka kalle ta, Umaida ta kawar da kai tana faɗin, Allah ya kai ku lafiya. Mummy ta haɗe rai take faɗin, ina da aikin da nake son bari idan na tafi, amma halinki ba zai bani damar baki ba. Maida ta saki ɗan murmushi kawai bata ce komai ba, har direba ya shiga, ya ja, security suka bi bayan su zuwa airport. Ba su wani jima ba, jirgin sa ya tashi a lokacin da kuma hankalin Momi ya kwanta. Wani idanuwa ya shiga yi yana karewa falon kallo, rug ɗin da yake kai a kwance ya kalla, wanda ya sake tabbatar masa da cewa a gida yake. Rintsa idanuwa ya yi miƙe yana jin kansa yana yi masa wani nauyi, yana stairs. Tun daga bakin ƙofar shiga ɗakin da take fara jiyo sautin muryarta tana karatun Alƙur'ani. Yanayin yadda muryar take rawa cikin shauƙin karatun ya sa Imran rintsa idanuwa. A hankali ya farta Suratul Ma'ida. Har ya gane surar da take biyawa. Ya kama hannun da zai buɗe wata zuciya ta hana shi. Ɗayan ɗakin ya shiga, yi wanka ya alwala lokacin ƙarfe 6:47 na asuba. Wasu wando da riga ya saka marasa nauyi masu tsananin santsi, ya shimfiɗa prayer mat ya gabatar da sallah. A hankali ya ɗaga hannu yana addu'a Allah ya bar shi da rahama. Yana son ta so yadda bakinsa ba zai iya fartawa ba. Ina addu'a Allah ya kare masa ita ya kuma ba shi damar kulawa da ita kamar yadda ya yi alƙawari. Ya tashi tsaye, wajen mirror ya nufa ya ɗauki turare yana fesawa tare da kallon fuskar shi. Lokaci ɗaya kuma ya haɗe rai. A hankali ɗan marukuncinsa yana faɗin, "Wai Imran, baka jin magana."
Ka san da sani ka ɓata wa Rahama Galadanci rai. Ya sake marin ɗayan barin. Imran, baka kyauta ba, ka je ka bata haƙuri. Ya faɗa yana jin dogon hancinsa. Juya ya fito, kai tsaye murɗa ƙofar ɗakin ya shiga. Lokacin ita kuma tana ƙasa kwance cikin sofa, ta takure kanta waje ɗaya. Sako ya shi ma bayan ya tabbatar da cewa bata bedroom da toilet. Ina hango ta ya sauke ajiyar zuciya. Sauka ya nufi inda take, gaba ɗaya ɗago zai ɗora ta a saman ƙafar shi, ta ture shi, zuciya tana wani irin bugawa. Ni kar ka kuma taɓa ni, ka je can wajen su, ta faɗa kuka na ƙwace mata. Fusgo ya sake yi ta faɗa jikinsa, yi mata wata irin rungumar da ba za ta iya kwacewa ba. Muryarsa sokule ke ba ta haƙuri. Ƙoƙarin fuske kanta take da garkon da ya mata, yana kwantar da murya cikin rarrashi da ban baki, tamkar ba Imran Mutawalla ba, mai jiji da kai da wata irin izza. Sai ga shi yau duka babu wannan girman kan da izza, wai shine ke lankwasawa mace murya cikin rarrashi da ban baki. Shi kansa ko za a bashi bai taɓa tunanin zai iya rarrashin mace har haka ba, musamman Rahama da ke da ƙananan shekaru sa'an Mahira Matawalle. Shi kansa ya san soyayyar Rahama tana bashi matuƙar wahala. Ya san ya ɗibo ruwan dafa kansa na soyayya ƙanƙanuwar yarinya, ga shi da ma auren da yi. Da gaskiya sa'aman ne da suke faɗa za ta bashi ciwon kai saboda yarinta. Ga manyan mata nan a gari amma yaƙi. Tana ƙoƙarin fusgewa ta fusata shi sosai, ran mazan ya motsa, ya daka mata wata irin muguwar tsawar da ya sa ta nutsu. Lokaci ɗaya zare mata ido yana faɗin, "Ki wanka ki sako yanzu, za mu fita, bana son wannan silly drama naki." Ya faɗa yana cire hannayensa daga cikin nata. A fusace ya ban mata ɗakin gami da buga ƙofar. Hannu ta sa tana toshe kunnayenta, hawaye na zubar mata. Jikinta yayi sanyi sosai. Yanayinsa kurum da ta kalla, duk zafin kansa ba za ta bashi kanta ba wallahi. In har zai zaɓi zaman aure da Humaida, ta shirya wa rabuwa da shi ne har abada. Jikin saɓile tana toilet tana kumbura kamar za ta fashe. Kai ɗaya ɗakin sai na fa ya shiga neman sigara da abin kunnawa. Da kire samu kwali ɗaya cikin kayansa, falo ya koma ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya kunna ya fara zuƙa sosai. Kusan guda 5 ya sha a nan zaune a wurin, babu abin da ke tashi a cikin falon sai warin sigari. Silbe zuciyarsa ta sauka daga zafin da take yi masa ba. Waya ya ciro ya kira Mahira Mutawalla akan ta shirya musu breakfast mai sauƙi, nan da minti 30 za su shigo. Yana gamawa ya kira mai yi masa aikin furnitures. Ya fara zuba masa bala'i da masifa ta wayar. Yana faɗin to wallahi ayo yake son gidansa ya dawo normal. Idan ba zai iya bai faɗa masa ya samu wani. Hakuri ya fara bashi yana faɗin insha Allah a yau za a gama komai. Katsewaye yana jin dogon tsaki, lokaci lokaci yana kallon stairs ya ga ta ina za ta bullo. Sai ga sha kusan mintuna 20 yana zaune a falon, still bata fito ba. Ya girgiza kai yana faɗin da Humaida ce da yanzu na haɗa mata jini da majina wallahi. Dan sai ji ya ƙara ɓaci, miƙewa ya nufi stairs daidai lokacin Rahama ta fito daga nata ɗakin cikin Turkish abaya kalar light brown. Babu komai cikin fuskarta, babu powder, babu kwalli, fuskarta ta faɗa haka idan ta ya zarma saboda kukan da ta kwana tana yi. Sai wani sassanyen ƙanshi ke tashi a cikin jikinta. Zuciyarsa ya ji tana duka da wani sabon yanayi da yake ji a kanta. Ta haɗe ta fita gefensa a fusace ta nufi ƙofa bayan ta zuga wajen da ya gama zuƙe-zuƙensa harara. Shi ma haɗe rai haka suka zauna a mota, kowanne fuska babu walwala. Ta kalle sa ta ƙara haɗe rai take faɗin, "A school za ka sauke ni, ina da lecture ƙarfe 12 na rana." Shi ma cikin seriousness yake faɗin, "A ajiye wannan karatun zuwa wani satin saboda sabon aure gare ki. Yanzu ba zan ƙara ɗaga miki ƙafa ba sai idan kina da test ko exam. Lecture kuma ki hakura wani satin ki karɓi note, zan taya ki dubawa." Da haka ya haɗe rai ya mai da hankalinsa wurin tuƙi, tamkar ba shi ya magana yanzu ba. Zuciya tana mugun tafasa take kallon sa. Har suka isa Matawalle Mansion, ran Rahama a ɓace yake. Yana gama parking ya ciro wayar sai ya kira Mahira. Cikin minti 5 Mahira ta ƙaraso cikin shiga ta alfarma. Ta riƙe hannunta, sai rawa da farin ciki take yi mata sanda zuwa. Rahama ta amsa tana ƙaƙalo murmushin dole, tana ɗorawa akan fuskarta. "Ki je da ita faɗi na Mahi, mi breakfast, zan je clinic anjima. Zan dawo na kai ku gurin mai lalle da gyaran kai." Mahira ta yi saurin cewa, "Mu je faɗin Momi yaya." Zai magana ta yi saurin tarin numfashinsa tana faɗin, "Momi sun je da bai ita da Antuhumi siyo kaya." Bai ce kuma bai juya zuwa faɗin Matawalle. Mahira ta daga murya ta yadda zai jiyo ta tana faɗin, "Yaya, naka abin breakfast ɗin fa?" "Zan yi tare da Daddy," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Bin sa kurum Rahama ke yi da ido, zuciya tana wani irin tafasa. Mahira na riƙe da hannunta suka nufi faɗin Momi, ga 'yan aiki nan burjik sai hidimarsa suke. Mahira ta rasa inda za ta sauke Rahama saboda farin ciki. Lokaci ɗaya Allah ya saka mata soyayyar Rahama Galadanci a cikin ranta. "Yanzu dai Anti Rahama mu shiga dining area mu fara karin kumallo, sai mu shiga ɗaki ki bani labarin ta yaya kika sace min zuciyar yayana. Ba shi da wata magana da tunanin kowa sai naki. Gaskiya kin dace sosai. Ina son nima na samu miji irin yayana wanda ya iya tattalin mace da nuna mata soyayya ko a gaban waye. Kin ga yadda kuka burge ni kuwa? Yadda ya ɗauko ki tamkar wata 'yar bebi." Murmushi kawai Rahama ta yi tana rufe idanta. Maganganun Mahira Mutawalla na saka ta jin wata irin kunya. Yadda ya faɗa ya sa Daddy ya buɗe baki yana kallon sa cikin takaici yake faɗin, "Imran, na tambaye ka mana. Shin kuɗi na ko naka?" Zai magana Matawalle ya ɗaga masa hannu. "Mu rufe wannan rigimar, kuma ka hakura da wannan gidan naka, ku dawo ɗaya daga cikin gidaje na. Ka zaɓi ɗaya ka zuba matanka a ciki. Wannan da kake ciki yayi maka kaɗan." Lokaci ɗaya haɗe rai yana girgiza kai yana faɗin, "Ka san ra'ayina Daddy, ba na son ƙaton gida. Wannan ma yana da bedroom da falo biyu. Zan zauna a sama ni da Rahama, ita kuma ta zauna a ƙasa.
Ai ɗaki biyu ne a ƙasa, ga kuma falo. Kicin kuma da store sharing. Jinjina kai kawai Matawalle yana cewa, shikenan idan hakan ka zaɓa. Ni dai adalci nake so kai. Shi dai Imran kin cewa komai gaba ɗaya ba shi da wani walwala, kawai tuno da 'yar rigimar sa yake. Da bai buɗe mata ido ba da yanzu kansa ya kusan rabewa gida biyu saboda rigimar ta. Kai tsaye clinic ya nufa, 12 ya dawo ya ɗauke su ya kai su wajen salon da gyaran jiki. Yana sauke su ya baiwa Mahira kuɗin. Yanzu ma ko kallon Rahama bai yi ba, jikinta yayi bala'in yin sanyi, gani yadda yake wani share ta. Suna fita ya figi motar da wani irin speed, gani yadda jikin Rahama ya sanyi ya sa Mahira ta san akwai matsala. Kun yi faɗa ne da yayana ko an Rahama? Mahira ta tambaya cikin sanyin murya tana kallon Rahama. Ta girgiza kai cikin sanyin murya take faɗin, ki haƙuri dan Allah, haka halinsa yake, bai iya fushi ba. Ina da wuya ya fushi, amma idan yi kafin ya sako akwai wahala. Mu shiga daga ciki, zan baki sata amsa yadda zaki sauke masa wannan fushin da ke kansa. Kar ki wani damu, tunda yana son ki zama mulkin ki yanda yake so. Saboda idan yayana yana son abu, baya iya jure wannan fushin da tsawon lokaci. Yanzu idan kika bincika zuciyarsa ya damu da wannan fushin da yake yi da ke. Mahira ta faɗa tana kallon Rahama da jikinta yi wani irin sanyi. Lokaci ɗaya hawaye suka cika idanta. Tambayar kanta take, ita me laifinta a ciki? Ita ce ya kamata ta yi fushi da shi amma ba shi ba. Dan ita yawa laifi, shine zai hau fushi da ita? Ba za ta canza ba ko in har akan maganar Humaira ce. Sai wuraren wani Mahira ta kira sa tana sanar da shi an gama musu, ya zo ya ɗauke su. Haka Mahira sai ya balallan jikin Rahama take yi, wanda aka sarka da ja da baki, sabanin Mahira da aka yi wa ja kawai. Gefe Rahama ta koma ta kira Ihsan a waya, suka ɗan taɓa hira suka yi sallama. Har Ihsan na zo ta da cewa yau amarci ya riƙe da ta ki shigowa school. Murmushi kawai Rahama ta yi ta kashe wayarta. Babu yadda Mahira ba ta yi ba akan Rahama ta tsaya a mata makeup, ta ce ba ta buƙata. Cikin zuciyarta take faɗin wanda ma za a yi domin sa sai wani fushi yake yi, to ita ba ta buƙata yi. Amarya kuma da ta yi a fuskar ta yi ta kalla. Tun a cikin mota ya zuba mata ido yana bin fararen hannayen da kallo inda suka yi masa matuƙar kyau. Wani abu ya haɗe har suka shiga motar. Suka zauna yana kallon Rahama, wacce ya ga ta ƙara tsuke fuskarta. Lokaci ɗaya kamo hannun tare da murza shi a hankali. Suka jikin Rahama lokaci ɗaya ya tashi. Da sauri ta kalle shi da shanyin idanunta, shi ma da nashi yake kallon ta. Bai magana ba ya sumbaci hannun. Wani irin yarar Rahama ta ji lokaci ɗaya ba tare ta saki hannun ba. Ya juya yana faɗa Mahira lallan yayi kyau sosai. Murmushi Mahira ta yi tana ware ido tana faɗin, Hope za mu ga babban tukuici yaya. Ya daga kai ta da motar, still yana riƙe da hannun nata, yana driving da ɗaya. Fuskar ta mayar kan titi tana ƙoƙarin kama numfashinta, jin yadda yake wani irin maza cikin tafin hannunta. A hankali Mahira Matawalle ta kwantar da kanta cikin seat ɗin motar, tana sakin wani irin murmushi. Ta janye wayarta da ta gama ɗaukar sa bidiyo tana dannawa. Imran ya karɓo ɗinkunanta, Mahira ta roƙe sa alfarma ya tsaya musu odar ta ƙauye na snacks da ice cream. Ita ba za ta iya cin abincin masu aiki ba, kuma yanzu ta gaji ba za ta iya shiga kicin ɗin ba. Haka ya tsaya aka sai snacks da ice cream sannan suka nufi gida. Suna gama yin parking, Mahira ta fara fita. Hannu ta sa za ta buɗe murfin motar ya danna lock. Tuni Mahira ta kwashi ledojin ta nufi cike da su. Za ta fuski hannun ta girgiza mata kai. Remote ya danna, seat ɗin da take zaune ya yi ƙasa. Buɗe ido tana kallon ma'aikatan da ke kaiwa da kawo a cikin mansion ɗin Matawalle. Ta mai da hankalinta kan Imran. Lokaci da ya fusgo ta sai ga ta duka a jikinsa. Hannu ya sa ya warware ɗan kwalin ta yi rolling da shi, ya bi dogon gashin ta da ido, wanda aka yi masa wani irin style. Sai wani irin kamshi ke fita a cikinsa da walwali. Hannu ya sa yana shafa dogon gashin har zuwa cikin wuyanta. Lokaci ɗaya ta limshe idanta, ya kai bakinsa daidai kunnenta yana faɗin, ya yi min kyau. A faɗa min nawa zan ba da tukwici. Mutsu sauka take yi, ya riƙe ƙugunta cikin wani irin salo, yana murza cikin tafin hannunta, yana kallon cikin ƙwayar idanta mai ɗauke da wata irin rigima. Murya can ciki yake faɗin, I'm so sorry Albi. Tana jin yadda take zaune akan kafarsa, duk sai ta ji wani iri, tana jin wani irin fitsari na cika mata mara. Tamkar ya san tunanin da take, hannunsa ya ɗora akan mararta yana shafawa a hankali, ya san tana jin abin da yake ji a kanta, sai dai rigimar ta ba za ta bar ta ba. Cikin muryar da yake faɗin, kin fa so mi ta wahala ko? Aiki ma na san kina buƙata, tana ta hana ki ba da kai. Rinzai ido tana jin hannunsa na yawo akan mararta. Matsi gaba ta shiga yi, jin wani abu mai kama da fitsari na sauka a cikin fan ɗinta a hankali. Please, ta faɗa, da wata shige muryarta da har rawa take. Jin wani irin mahaukacin feelings na taso mata, Imran zai haukata ta da ranta, tana zaman zamanta. Hannunsa yake ƙoƙarin dorawa a kanta, ta saki wani irin ihu da wani irin ƙarfi ta fuske jikinta daga jikin nasa, tana ja da baya. Hannunsa ya bi da kallo yana sakin murmushi, jin abin da ya tabo. Ya ware mata ido gami da nuna mata hannun. Rin ido ta yi wata irin kunyarsa ta rufe ta, sai kuma ta saka masa kuka. Ya girgiza kai yana sakin murmushin da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Har ya fito daga motar bata da alamun fitowa, hakan ya sa ya zo ya buɗe, ya ɗan rasa na cikin kwantar da murya yake faɗin. Kai na bisa wuya na Mrs. Imran Matawalle. Ko kallonsa ba ta yi ba, ganin haka ya sa shi kuma da sunawa, ya ɗaga ta duka. Ma'aikatan gidan sai bin suke da kallo ko a jikin Imran ɗin. Haka sai da ya kai ta har tsakiyar falon Momi ba tare da ya sauke ta ba. Ya kwala wa Mahira kira. Tana fitowa ta buɗe ido tana kallon sa. Ganin Mahira ya sa Rahama ta yi ƙoƙarin sauka. Ya kalli Mahira yana faɗin. Ki biyo ta da nata snacks ɗin zuwa faɗi na nan da minti 30. But sai sun cika zaki zo.
Da haka ya juya, ganin da gaske faɗin da zai kai ta, yasa ta riƙe masa wuya, hawaye na zubar mata take faɗin. Ka banni a wajen Mahira zan zauna. Ya dige gida yana faɗin. Wankan da kika dora min yanzu fa, kuma ke ma na san kina buƙatar wannan wankan. Idan kika tsaya a can zaki sha tambaya a wajen Mahira. Ya faɗa yana tafiya da ita a hannunsa. Please ka sauke ni, babu wankan da zan yi ni. Ya girgiza kai yana faɗin, okay, menene to a cikin aza ɗinki? Wannan karan shiru ta yi wa Imran ɗin, ganin rashin kunyarsa ta soma yi mata yawa. Ta jawo shin kanta sosai da ta biye masa, gani yanzu wannan gayan gashin da ta yi ya tashi a banza. Bai dire ta ko ina ba sai a tsakiyar gadonsa. Kayan jikinta ya shiga cirewa duka yana faɗin, gara na ɓata wankan da dalili sai mu yi wankan tare. Ganin da gaske Imran ke yi, ta shiga haɗa sa da Allah da Annabi akan ya bari. Ganin bai batta ba, ta koma masifa da bala'i, nan ma babu wani sauƙi, sai kuma ta koma kuka. Kukan da ya ƙara dalmiyar da shi da wata irin ƙaunarta. Hancinsa ya saka a cikin sumar kanta yana wani irin shinshinawa, gami da kama nishaninta yana murzawa da wani irin salo. Tun tana kuka har ta dawo ta yi shiru, can kuma aka fara kukan daɗi. Ganin da yake wani sha mata nishanin cikin wani irin salo yana tura kansa a tsakiyarsu. Hannunsa ya saka cikin jikinta yana jin yadda wani abu ke sauka a hankali, hakan ya ƙara gigita Imran Mutawalli. Sai da fara ƙoƙarin shiga jikinta, lokaci ɗaya Rahama ta dawo hankalinta, jin wani irin shegen zafi da ta ji. Gaban ta yi bala'in faɗuwa ganin abin da Imran ɗin ke shirin yi mata. Hanguwa ta tamkar baya cikin hayyacinsa, ihun kuka ta saka masa tana dukan kirjinsa tamkar za ta shide masa, jin wani irin mugun zafi. Mara ta tamkar za ta fita daga jikinta. Ganin tana niyyar hana shi, sai ya kamo cinyoyinta ya haɗe, ya tura a tsakiyarsa ya fara riding. Haka har ya samu nutsuwa. Gabaki ɗaya ta ji ya ɓata mata cinyoyinta. Murginawa ya gefe yana sauke wani irin numfashi, da sauri ta ja rufe ta rufe duka jikinta. Sai da ya samu nutsuwa ya miƙe ya nufi toilet, ya haɗa musu ruwan wanka. Yana dawa ya ɗaga ta cak ya nufi toilet. Ko a toilet ɗin masu da ya mutsa ta, da kyar dai suka yi wanka, ya naɗo ta a tawul tamkar wata bebi. Babu da mota irin yadda gyaran gashin ta ya gama lalacewa, yanzu da wani ido za ta kalli Mahira Matawalle. Da kansa ya zaunar da ita, ya saka hand dryer ya busan mata da gashin, ya shafa mata mayukan da yake amfani da su. Fakin kan yayi mata a tsakiyar kai, still bai kai gyaran da aka yi mata ba. Ta turo baki ta haɗe tana ɗaure da tawul ɗinsa. Ya rasa ya sumbaci gefen kuncinta, ta kau da kai tana wani basarwa. Shi ma kayan sai saka a gabanta, babu shiri ta rufe ido, ganin ya saukar da tawul ɗin ƙasa, shi ko kunyar ta baya ji. Baya ya ɗauka ya kira Mahira akan ta zo da kayan da Rahama za ta saka. Yayi sai ka ɗinka min kaya a cikin watan nan, kai da mataka duk kun kwashe min kaya, ta faɗa da muryar shagwaba. Cikin ganin lokaci Mahira ta kawo mata kayan, dokin ta ya ƙofar bedroom ɗin Imran. Da gudu Rahama ta nufi toilet har tana karo da ƙofa. Imran ya kalle ta gami da girgiza kai ya nufi ƙofar dan buɗewa Mahira. Sister in law, Mahira ta faɗa tana knocking ƙofar. Jin muryar Mahira ya sa Rahama ta zaro ido tamkar tana a gabanta. Please ki fito ki saka kayan, Mahira ta faɗa cikin kwantar da murya. Da sassarfa Imran ya ƙaraso gabanta ya karɓi kayan yana hararar ta yana faɗin. Ki fita kawai Mahi, idan kika fita za ta fito. Haka kurum kin sa matata tana jin kunyata. Mahira ta wani ware ido gami da buɗe hannayenta. Kai tsaye ta nufi ƙofa tana sakin blushin ita kaɗai. Daga Imran har Rahama za su kashe ta da salon soyayyarsu, wacce bata cika ganin haka a zahiri ba, ta fi ganin haka a fina-finai. Albi, please come out and dress up. Ya faɗa mata da murya rarrashi. Ta kalli ƙofar ta harar ƙofar take faɗin, please ka fita zan saka. Murmushi ya gami da shafa su kansa. Albi, kina buƙatar wani sabon wankan kenan. Ai tana jin haka cikin sakan ɗaya ta buɗe ƙofar. Da ya taso ta bashi, ya fusgo ta ya manna ta a cikin jikinsa. Yana sauke mata wasu irin ƙananan kisses a jikin dogon wuyanta. Da kyar ta kwaci kanta ta kwashe kayan, ta nufi toilet ta saka. Ɗinki riga da skirt half gown da straight skirt. Lace ɗin ya yi mata matuƙar kyau, kalan milk da sirkin gold a cikinsa. Yana danna waya ya ɗago yana kallon yadda ta yi wani irin mugun kyau, tamkar dan ita aka ɗinka kayan. Wasu yawu ya haɗiya, nan take tsika jikinsa ta fara tashi. Hannu ya miƙa mata alamar ta zo gare sa, amma ta miƙe kafaɗa tana ɗan turo baki. Tana ganin yadda yake riƙe wandonsa ta nufi ƙofa, gabanta na mugun faɗuwa. Ta san tsaf Imran zai iya yamutsa ta, ba ƙaramin aikinsa ba ne. Yana kiranta bata ko saurare sa ba. A falo ya cin mata a zaune a cikin sofa da suka ƙawata falon. Zai magana wayar hannunsa ta fara ringing, ya duba. Ganin mai kiran ya daga tare da faɗin Zak. Daga can ɓangaren Zak ya gaishe sa cikin girmamawa tamkar yadda suke ba su girma sosai. Babban goro, muna son kawo madan ziyara, ka sama mana rana, ya faɗa cikin muryar dabanci. Imran ya shafa su masa yana sakin ɗan murmushi yake faɗin. Babu damuwa, ku shigo cikin weekend. Magana sosai suka yi kafin suka yi sallama, ya zauna a gefen Rahama ya riƙo hannunta yana kallon cikin idanta. Da murmushi yake faɗin, sai Zak za su kawo mana ziyara cikin weekend. Ta wani zaro ido gaban tana bugawa, lokaci ɗaya ta firgice masa tana faɗin. Ni dai ka faɗa masa kawai su yi zaman su, ba na buƙatar ‘yan daba a cikin rayuwata. Ina tsoron su, please Alibi. Yadda ta kira sa da Alibi ɗin sai da tsigar jikinsa ta miƙe duka, ya limshe ido da wani irin yanayi, ya buɗe su duka ya ɗora akan kyakkyawar fuskarta. Please ki ƙara kira. Ta turo baki gami da miƙe kafaɗa. Zai jawo ta zuwa jikinsa ta fizge kanta. Wani irin kallo yake binta da shi. Tare suka ci snacks ɗin, sai wani kallo yake binta da shi tamkar zai haɗiye ta dukanta. Bayan sun gama, ya kira Mahira a waya suka haɗu a parking lot. Ya kalle ta yana faɗin, za mu wuce.
Mai da ɗan maraice ce fuska tana faɗin, "Tun yanzu yaya, ko hira fa ba mu yi ba." Ta yi magana tana kallon sa, ya girgiza kai yana faɗin, "Na gaji ne, gida zan je na ɗan huta." Da sauri take faɗi, "To mu je tare yaya." Wani kallo shiga yi mata, "Saboda baki da hankali ko? Wa ya faɗa miki ana zuwa gidan amare? I promise you zan zo wani satin mu je ki ni." Ya faɗa na ɗan bata side hug. Amira ta yi ɗan murmushi gami da kamo hannun Rahama ta rungume ta. Tana masa addu'a da fatan alkhairi cikin rayuwa aurensu. Sai da mota Imran ta fita daga cikin gate ɗin gidansu, sannan Mahira ta juya ta koma cikin gida. Yana ganin yadda take bin gate ɗin gidansu da kallo, ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta ganta a cikin gidan nasu. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idanta. Jawo ta yi zuwa gefen jikinsa, limshe ido ta yi a hankali tana jin kamshin da ke tashi a cikin jikinsa, mai daɗi da sanyaya zuciya. A haka suka isa gidan, ya riƙe hannunta yi masa addu'a, sannan kowanne ya ɗora kafar dama da bismillah. Wani irin kamshi ke fitowa daga cikin falon, haka ta riƙa bin falon da kallo. Kujerun da ke zagaye da falon sun yi mata matuƙar kyau, gaba ɗaya gidan ya canza mata. Da kicin suka fara shiga, gani yadda tsaruwar kicin ɗin ya kasance, ya yi mata kyau sosai. Ba ƙananan kuɗi Imran Mutawalla ya zubar ba. Kallon sa da wani irin farin ciki da yake hangowa a cikin fuskarta. Ya yi miki kyau? Kanta ta shiga girgizawa. Samun kanta ta shigewa cikin jikinsa tana faɗa masa kalmar "thank you." Yana riƙe da hannun da suka fito cikin falon. Dama ya faɗa wa ma'aikata kar su zuba gadaje a bedroom ɗin da ke ƙasa. Kai tsaye upstairs ya haura da ita. Kallon haɗuwar bedroom ɗin su kawai take, ta rasa inda za ta ɗora Imran saboda farin ciki. Sauka ya kasa zuwa mota, sauran kayan sai ɗauko a cikin boot ɗin motarsa da ɗinkunanta. Kayansa da sakawa duka suka jera a cikin master bedrooms ɗinsa. Ya ce bai da raba ɗaki ba. Ya faɗa mata bai da ra'ayin raba ɗaki da mata aurensa. Yana sha'awar komai nasa haɗe da mata aurensa, hatta da innerwears nasa a haɗe suke, kowanne nasa a gefe. Ban samu kansa ba sai bayan sallar magariba, suna gama sallah ya ɗauki kaki, ya ce zai je ya dawo. Ta yi masa fatan ya dawo lafiya. Yana fita ta ɗauki wayarta ta gwada kiran umminta, kamar kullum ba ta shiga, haka ta kira babanta, Hajja da Ra'is duka a kashe. Jifa da wayar ta yi gami da saka kuka mai taɓa zuciya. Tana jin incomplete, komai nata tana jin sa ba daidai ba. Tana buƙatar mutanen gidansa a kusa da ita. Tana son ya faɗa mata cewa ba daidai take yin komai ba. Gashi dai ta samu abin da take so, wato soyayya Imran Mutawalla da aurensa. Ga ta a gida ɗaya tare da shi. Amma me yasa ba ta farin ciki? Me yasa take jin zuciyarta a empty? Sai da ta ji kanta ya soma wani irin ciwo, ta haƙura da kukan tana jin yadda jikinta ya ɗauki wani irin zafi. Yau ita ce a gidan aurenta ba tare da danginta ba, tamkar mara gata. Wannan wani irin aure ne ta yi? Sai kusan ƙarfe 9 Imran ya shigo cikin gidan tare da manyan ledoji. Kai tsaye kicin ya nufa. Katon tire ya samu ya zuba manyan kajin har guda biyu. Ya fiddo fresh milk a fridge. Har yayi sanyi. Daman ya fiddo su a cikin store ne, sun jera wasu drinks a cikin freezer. Cup glass ya wanke ya dora a sama, kai tsaye master bedroom ɗinsa ya nufa. Hango da ya tsakiyar bed tana da sanyi ta dunkule kanta waje ɗaya. Akan roge tire tire ɗin ya nufe ta. Ya yi dobe ɗin ya a hankali, taɓa jikinta ya rikici jin ya ɗau wani mugun zafi, da sauri ya janye hannunsa. Dago ta ya gigice na tambayar ta me ya same ta. Da kyar ta daga idanta da suka kumbura saboda kuka. Nan take ya gano kukan da ya haifar mata da wannan zafin zazzaɓin, ya girgiza kansa cike da masifa yake faɗin, "Kashe kanki zaki ne?" Bai bata damar magana ba ya daga ta zuwa toilet. Kwa toilet din hana sa cire mata kaya dai, lokaci ɗaya ta haɗe rai. Ruwan zafi ya haɗa musu tare suka yi wanka. Ko da suka fito babu yadda bata yi ba akan ya bata ta shafa mai da kanta, ba fir yaƙi. Mayukan da yake amfani da su ya shiga shafa mata a dukkan wani sako da lungu na jikinta. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki lokacin da yake shafa mata mayukan, saboda salon shafar ta daban ne. Kayan bacci ya zabar mata mara nauyi, shi ma ya saka nasa. Wurin cin kajin sai da ya nuna mata fushinsa sannan ta ci. Suna gama ci suka yi brush, ya kwashi kayan ya saka sauran nama a freezer. Ya dawo ya ja sallah raka'a biyu, ya dafe kanta yi mata addu'a. Suna gamawa ya sa magani ya bata ta sha, sai shagwaba take zuba masa tana zaune akan cinyoyinsa. Kayan baccinsa ya cire duka, daga shi sai boxer. Rintsa ido dai tana kallon kwantaccen gashin da ya kwanta a cikin kirjinsa. Ƙarasuwa ya gabanta, zuciyarta ta ji tana bugawa, jikinta na rawa, tana jin kusancin na hana ta shakar iska. Hannunsa ya saka yana cire kayan baccin da ke jikinta. A tsorace ta riƙe masa hannu, gabanta na mugun bugawa. Kansa ya kwantar akan wuyanta, ya rantsa idanuwansa, tana jin saukan numfashinsa. Alƙawari ne duk macen da zan aura, in har za mu yi bacci, ba na sha'awar ta kwana da komai a jikinta, only pant ya isa. Ko shi saboda shedanin aljanu. Ni ma tun ina yaro bana iya kwana da kaya a jikina, only boxer haka ra'ayina yake. Kuran da kika gani da kayan bacci saboda kina gidan ne. Rintsa ido ta tana kare kirjinta. Kamar yadda ya faɗa da kan kawai ya barta, ya ɗauke ta dukanta zuwa kan gado, ya kashe musu wuta, ya bar musu dim light. Ya jawo ta duka zuwa cikin jikinsa, ya ja duvet ya rufe su. Ya ƙure AC da ke cikin ɗakin. Mutsu mutsu kurum take a cikin jikinsa, ta kasa kwanciya waje guda. Wata irin kunyar Imran ɗin take ji, tana jin yadda bayan take goga bi ɗinsa. Cikin muryar raɗa yake faɗin, "Asuba ta gar albi." Kusan minti 10 ganin bai taɓa jikinta ba still yana rungume da ita, yasa ta samu nutsuwa. Shi kuma abin da yasa ya ɗaga mata ƙafa, yana son ta saba da bacci cikin jikinsa, ta yadda ba za ta iya gujewa wannan sabon ba. Haka baya son ta riƙe masa kallon tamkar jikinta yake so.
Zai daure da duk yanda zai ji a kanta, zai bata space na wata ɗaya ya ga iya hankalinta da gudun ruwanta. Duk da ya san zai wahala sosai. Ba daɗe ba ta ci saukan numfashinsa ta cikin wuyanta, a hankali take ƙoƙarin sauke hannunsa da ke zagaye da ƙugunta. Ƙara riƙe ta sosai yayi. Dan murmushi ta ita ma. Bata daɗe ba ta samu bacci, daman duka a gajiye suke. Sun kusa makara sallah asuba, tare suka yi wanka ya ja su jam'i, sai kusan 7 suka koma bacci. Wannan karan da hijabi a jikinta da riga mara nauyi. Ya haɗe yana kallon ta yana girgiza kai. Yake faɗin, "Karki manta rules ɗin kwanciyar mu." Ta miƙe ka faɗa da shagwaba take faɗin, "Yanzu rana yayi fa." Ya girgiza kai yana faɗin, "Ko da tsakiyar rana za mu kwanta. Ko a falo ko a ina a cikin gidan nan bana son ki saka kaya a jikin ki Alibi. Bana son maimaitawa." Ina faɗin haka ya juya mata baya. Ta gane yayi fushi kenan, jiki a sanye ta sauke hijab ɗin jikinta, ta cire doguwar rigar a hankali, ta kwanta a bayansa tana faɗa masa kalmar sorry. Juyawa ya saka ta a cikin jikinsa duka, ya sumbaci goshinta, da haka saka koma bacci. Wannan karan ta riga sa yin baccin. Shi ma dama ya ɗauki hutun wata ɗaya, bai da damuwa da zuwa clinic. Ya tura Mahira Matawallar test akan ta aiko direba da breakfast nan zuwa 12. Kiranta ne shigo a wayarsa, yana ɗauka ta gaishe sa. "Me ya faru zaki tayar min da mata daga bacci?" Ya faɗa yana shafa dogon gashin kan Rahama. Ya dama cewa zan yi na kawo muku ni da direba? Da sauri ce, "No Mahi, ki zaman ki. Direba kawai ya kawo, karki zo dan Allah." Ya faɗa yana sauke wayar ba tare da ya jira me za ta faɗa ba. Shi ma bai daɗe bai samu bacci, ya kane ne ya Rahama a cikin faffaɗan ƙirjinsa tamkar wanda za a yi wa kwacenta. Duka su baccin gajiya suka yi, ba su tashi ba sai kusan ƙarfe 1. Wanka suka yi a tare suka gabatar da sallah azhar, suka haɗe a cikin ƙananan kaya, ita pencil jeans ne a jikinta da kuma top wacce ta sauka kan gwiwarta, shi kuma three quarter ne a jikinsa da kuma shirt. Sauka suka yi ƙasa tare suka yi breakfast, tana zaune akan cinyoyinsa don ya ce nan ne wajen cin abincinta, ko da 'ya'yansa sun zo ba zai canza ba. Sai zuba masa shagwaba take yi kala-kala, shi kuma sai biye mata yake, suna gama suka ƙara gyara gidan. A yin ranar duk inda Rahama ta ɗora kafa a nan Imran ke sauke tashi, kwana 2 Imran yayi a gida ko ƙofar gida baya leƙawa. Abinci ko dama Mahira Matawalla ta daɗe da zama kukunsu. Idan ta gama direba za ta saka ya kawo musu zuwa gidansu. Kuma ta haƙura da nacin da take yi wa Imran Matawalla zuwa gidansa. Amma suna waya da Rahama sosai. Rahama ta yi ƙorafin rashin zuwan Mahira ɗin. Mahira ta faɗa mata ba laifin ta ba ne, laifin ya Imran ne, ya ki ba da damar zuwan nata, amma ta yi mata alƙawarin za ta shigo. Kwanan su 3 da tarewa a gidansu, su Momi suka dawo. Haka Daɗi ya faɗa za a ɗaura aure, tarewar a bari sai na su gidan kayan sun yaso. Hakan ya sa su Momi suka ci gaba da shirye-shiryen biki. Da an bawa Mahira cikin lamarinsu, kuma hutunta ya kusa ƙarewa, gara ta tattara ta bar musu ƙasar duka. Misalin ƙarfe 9 na safe, ta shiga falon mahaifinta cikin shiga blue shadda na doguwar riga, wanda ya dace da kalar fatar jikinta. Ta gaishe da iyayen nata cike da fara'a mai girma, Matawalle ya kalli yarsa da murmushi yana faɗin, "Mama na, irin wannan farin ciki haka fa ina zuwa kuma?" Ya jero mata tambayoyin yana kallon ta. Ta kalle su duka tana faɗin, "Zan je gidan yayi Imran, irin wannan ranar duka na sani," ta faɗa cikin farin ciki. Mummy ta girgiza kai tana kallon Mahira cike da takaici, wani irin abu da je na tsaya mata a rai. "Mummy na tafi, lokaci na tafiya," ta faɗa tana yi wa iyayenta sallama. Direba ya ja zuwa gidan Imran Matawalle. Alhamdulillah, to in sakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ku na wasu.